Keep my girma a gefe. Let me wear your shekaru. Let us do it. In yanda kake so a yi. Abin da yake so gane shine, bayan na ce zamanin yayyuna da suka ina kallon su, na zo na cina wani zo na cin still ina cin naka. So that means babu abin da za ka ga ni. Na fi ka ganin baya ma, na ga baya ma, kai baka ga bayan ba, gaban kake gani. Kuma Allah ya bani dama har yanzu ina nan ana gaban da ni. So please know how to talk to us. Dala in kun zo mana magana, ku sai za ku riƙa magana da mu. Kar ku ɗebo zancen ku kamar kashi ku to pam ku gaya wa mutane. Da Allah, idan ba ku da tarbiyya, na ga muku ba ma buƙatar masu rashin tarbiyya a wajen nan. Masu tarbiyya muke so, da suka iya magana da mutane muke so. Wallahi ita ma sadaka ce, iya magana mai daɗi mutum ya ji. Na gode muku. Wannan abubuwan suna yawanci mutuwa ƙwarya mai zuwa sai za su yi maka wani gyara ko wani abu ko wani abu. So don shekarun ku 30 da wani abu za ku yi gyara. Mun zama mahaukata kenan. To Allah bai bai mu a mahaukata ba. Allah ya ba mu, muna da hankali da muka kai shekarun, sai Allah ya jefa mana hankali mun san me muke. Kusan mahaukata ba. Allah ya ba mu, muna da hankali da muka kai shekarun, sai Allah ya jefa mana hankali mun san me muke. Ku san me kuke, ku nemi sa'annan ku wannan abin da su da Allah. Matchmaking muna nan muna yi. Wanda yake son aure ko take son aure, za ku iya magana. In Allah ya za mu ƙoƙari mu linkin ɗinku da mutanen kirki, mutanen azumi. Yawa, na gode. Da Allah ka ga dan ƙwallon haka a ci hajiya kazama ce wala gashi na. Ƙwallon haka a ci hajiya kazama ce wala gashi na. Wasu oils nake amfani da shi na kai. So su ne in na shafa kuma dole sai ya tattaɓa min hulun da nake sa ko dan kwali ko wani abu. So kuma abin da ya sa ina amfani da su, because gashi na yana da laushi kamar na Larabawa, so dole sai an mashi amfani da wannan. Za a ce ya ce mene da yake nan. Na biyu kuma bana iya barin gashi na in ja dan kwali baya, in bar ɗan gashi na fito a waje ɗin nan, sai dan kwalin ba zai ɓaci da mai ba da sauransu. To bana iya wannan. So kusan mun girma iya ne dan kwalliya da za mu iya wanda za mu yi, amma ni da mun tun ina yarinya bai fito da gashi ba gaskiya. In fito da gashi na ban iya ba, sai in ga dan kwali na kai na yi wani haka ba ke gari. So na fa gane ban turo shi haka ɗin nan. So thank you so much wanda suka karanta suka saurare ni. Da fatan wanda suke irin wannan halin ya shige su, da Allah na annabi ku daina zuwa pejin kuna har da Allah da annabi ke hada ku. Allah fa baya son abin da shine abin da bai shafe ka sa baki. Manzon Allah ya ce ka faɗa alheri ko kai shiru. Da Allah in abin da bai shafe na san kuma abin da ba shi da kyau. Kowa must ko saboda kuna kallon wa'ancan duk abin da ya faru a ruwa in suka sha sai an zo social media an faɗa, sannan za mu gaya muku me muke ciki. Ba za mu faɗa ba. Shekarun mu sun wuce. Da kuna son kusan sirrin mu, da kun maza maza an riga haifa ku kafin mu, sai mu yi kwaban mu a baya ku gani, hankalin ku ya kwanta. Why must you ku ce wai duk abin da muke ci sai mun zo social media mun ce muna ka so ku kafa mana shaida? Kar Allah ya sa ku kafa mana shaida. Dama neman shaida ku ake yi. Allah ya san me yake cikin zuciya mu, da zuciya yake aiki, saboda haka shi ya san me muke ciki. Ba za mu zo mu kama ce ai ni kaza, ai ni kaza, ai ni kaza. Me kuke so ku mai da mu ne? Duk abin da muka kuna kamar kun fi mu ko kamar kun fi mu daidai, eh, ta yi kaza, ta kaza saboda ita kaza. Kai, idan ne video sai in goge video sau 10 saboda maybe na yi magana ina ga maganar ba ta min daɗi ba, ina kai wannan magana ba ta daidai ba.
Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. Assalamu alaikum matan kwalisa, masha Allah quwwata illa billah. Diwa Ultra 5 gidan kamshi gidanku ne kuku kaɗai matan kwalisa. Ita ba wannan bonan mai capacity fa tana fata wuta, tana fata daga. Ina ga muku, kun ga wannan bonan, wannan milk ce za ta tafi Birnin Kebbi, wannan black ɗin ita ma Birnin Kebbi za ta. Wannan turaren mu ne Aswad Kajiji. Kun sai yanzu yanayi ne fa na damuna. Saboda haka in ma baki amfani da turarukan wuta musamman na Diwa Ultra 5 gidan kamshi, Aswad Kajiji din yana da matuƙar muhimmanci a gidanki. To my sister, ki fara, ki zo ki sai Aswad Kajiji na Diwa Ultra 5 gidan kamshi, ki sai duk wani turaren wuta namu na Diwa Ultra 5 gidan kamshi. Wannan dai turare ne da ake turara sabon gida da shi ko kuma gidan da aka haihu ake jego. To ita wannan uwar gida ce mai capacity, ina gaya muku tsabagen capacity ta. Ita guda biyu ma ta ce a bata. Ta ce an jiyar Rukayya, maza maza sako min bakan nan kuma ki sako min wannan milk ɗin, saboda harka ce fa ta capacity. Ta ce kuma kin san da yake sabon gida zan tare, kafin ki haɗo min kayan shot glass ɗina, ki haɗo min da wannan turarukan nan naku da ake turara sabon gida da shi, wanda yake korar shedanu, yake kuma kawo alkhairai cikin gida. To wannan shine turaren, na sa mata guda biyu. Wannan kuma Aswad Kajiji ne. Saboda ni ina ba duk wata wacce za ta tare a sabon gida shawara, da kuma duk ma wata mai amfani da turaren wuta.
Ta yi amfani da Aswad Kajiji namu na Diwa Attractive Gidan Kamshi, domin yana sa turare ya kama gida kuma yana kore shaidanu. Kun san dai muhimmancin kajiji a kowane gida, domin shi kajiji yana abubuwa da yawa ma baya da turaren wuta. To wannan dai burner mai capacity kenan. Ina gaya muku, wannan kayan zan yi package ɗinsa sai baka yau delivery na musamman ne. Albishirin ku mata 'yan kwalisa, musamman matasa, yau shawara ta gare ku ce ku yara matasa, 'yan mata da kuma samari. Yauwa, ina so zan baku wata shawara ne mai matuƙar amfani. Saboda haka idan kina tafiya kika kalli wannan bidiyon nawa, to ki nemi guri ki zauna, ki tsaya tsaf ki saurare shi. Idan kuma sauri kike, abin da yake kanki ya sha gaban ki, to kar ki ce bari ki skipping wannan bidiyon. A'a, ki saving din shi, domin na yi imani idan kika zauna kika ji shi a nutse zai baki. Ina tashan wani ɓangare na daban, a tashan samun kuɗi kike, tashan kasuwanci kike, ke tashan kike tura ta Birnin Kebbi. Ina gaya muku mata 'yan kwalisa, musamman 'yan mata da samari masu tashe, masu jin kansu, to ku tsaya in ba ku shawara ta musamman. Kun san menene nasarar rayuwa? Kun san menene nasarar ci gaba? Kun san menene ribar duk wata 'ya mace a rayuwa? To riba 'ya mace, rayuwar 'ya mace kalilanci. Akwai darasi kala kala da na san kun gan shi da yawa a gurin mata da yawa, a gurin mata kala daban-daban kun ga darasi ko? To ina gaya muku masu tambaya ta, dan Allah dan Annabi, mu wallahi kina burge mu, da Allah ki gaya mana menene nasarar rayuwarki, menene nasarar ribarki. Kun san menene nasara ta? Addu'a da biyayya ga iyaye. Duk yanda kike jin kanki kina tashi, duk yanda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yanda kike jin kanki ai ke kin isa, ai ke kin kai, ai ke kaza, to kar ki raina iyayenki. Da yawa mutanen da zaki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fa raina kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Eh, ka sanati ba ni wannan turarukan da a sa su a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara ba da shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya taɓewa, ba zai taɓa taɓewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai, ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci. Saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Diwa Attractive Gidan Kamshi gidanku ne kuku kadai mata yan kwalisa. To fa nasarar duk wata ƴa mace shine ki yi biyayya, ki yi addu'a, sai ki ga Allah ya baki miji na gari, kin yi aure a lokacin da kike sharafin ki, kin sami ƴaƴa, kin samu rayuwa mai kyau, kina ba kowa sha'awa, kin zama role model ɗin kowa. Saboda haka ita wannan rayuwa, rayuwa ce wacce duk yanda ka tsebo ta haka za a sha, musamman rayuwar ƴa mace ƴar ƙalilan ce. Saboda haka kar ku yadda, saboda haka kada ki yadda kina kan sharafi ki ce za ki izgilanci, kar ki yi wannan. Saboda haka ku tsaya ku yi biyayya, ku yi abin da ya kamata. Diwa Attractive Gidan Kamshi gidanku ne kuku kaɗai mata yan kwalisa. Mutanen Birnin Kebbi, ina godiya. Jama'a, ga burner mai capacity. Saboda haka burner nan muna delivery ɗinta worldwide. Duk inda kike a duniya kika sai wannan burner, duk inda kuke a duniya za mu iya tura muku shi. Mata yan kwalisa, ina godiya. Yan mata da samari masu sharafi, masu jin kansu, to fa ku ɗauki wannan nasiha domin za ta yi matuƙar muku amfani. Ina godiya mata.